Zuciyata ba abin da take buƙata sai mutuwa. Yazid, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Ko da hakan yana nufin zan rasa wani abu mai mahimmanci a cikin rayuwata, ba zan iya in rabu da kai ba.
Na san da haka. Amma da Allah abin da ke roƙonki, ki daure ki riƙa cin abinci, kin ji ko?
Kai kaɗai nake so, kai kaɗai nake muradi, kai nake son in yi rayuwa da kai. Ka daina takurawa sai na ci abincin nan. Please, ka faɗa min ta yadda za a yi in yi rayuwa cikin farin ciki alhalin ga Shamaki yana son ya mana barazana. Ba zan iya ba.
Wallahi na fahimta, amma dai na rasa yadda zan yi wallahi.
Ka san yadda za ka yi mana. Ka san yadda za ka yi da kai da ita gaba ɗaya, duk kun san yadda za ku. Wannan ya sa kun yadda kenan ku kauce wa kowace irin shari'a kuma ku tsallaka karan da ni na gindaya.
Ba haka ba ne, baba.
Ba laifinka ba ne. Kwantar ma da hankalinka. Laifinta ne ita yadda ni na haifa a ciki na da ta ƙi yadda ta bi abin da na ɗora ta akai. Kai ba laifinka ba ne. Amma tunda abin ya zama haka ne, tunda abin ya zama haka ne, yanzu nan zan yi tufkar hanci. Da kai da ita ɗin kuma daga yau ba za ku sake tsallaka karan da na gindaya ba. Ina zuwa.